أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a masallacin albarka Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata 18 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443 wanda ya zo daidai da 23 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatun littafin Ahlari mun gama magana akan sunan wudu'i, sunnonin alwala. Da haka za mu tashi inda malam ke cewa man nasiya fardan min a'da'ihi. Wa man nasiya fardan min a'da'ihi, malam ce dukkan mutumin da ya manta wata gabar farilla cikin gabobin da aka ɗora masa dole wanke a alwala, fa in tadhakkarahu bil qurbi, in ya tuno wannan gabar farillar da ya manta bai wanke ta ba ya wuce ta, fa'alahu, to yayi wannan gabar, wa ma ba'dahu, da abin da zai biyo bayan wannan gabar. Wa in qala, amma idan lokaci yayi tsawo, fa'alahu wahdahu, ya aikata wannan gabar farillar ita kadai, wa adama salla qablahu, ya maimaita duk sallolin da yayi kafin yayi wannan gyaran. Wa in taraka sunnatan, idan kuma ya manta sunna a cikin gaban alwala, fa'alaha, to ya ita iya wannan sunnar, wala yuris salata, ba zai maimaita sallar da yi da wannan alwalar da babu sunna cikin ta ba. Wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manta lamba, gasaraha wahdaha, ya wanke wannan lambar ita kadai, biniyatin, da niyyar gyaran meye aina ne lambar take. Wa in salla qabla zalika ada, idan yayi sallah da wannan alwalar, in dai lambar a gaban alwala take, to ya sake abin da ya sallata da wannan alwalar da akwai lamba a gaban farilla. Abin da yake nufi shine, idan mutum yana alwala, sai ya manta wata gaba ta farilla, to yanzu a cikin alwalar tasa ko yana gama alwala sai ya tuna, to ya dawo ya yi wannan gabar farilla, abin da ya biyo bayanta gaba ɗaya ya sake don ya samu jeranta gaban farilla. Misali, ni ne na fara alwala, na wanke hannu, na kurkura baki, na shaƙi ruwa, na wanke fuska, sai na manta ban wanke hannu ba, sai na shafi kai, sai na gama wanke kafar dama, ina gabar hagu sai na tuna ashe ban wanke hannuna daga nan zuwa nan ba. Yanzu a lokacin da nake wanke wannan gabar, alwalattawa akwai gibi a tsakani. Mun faɗi cewa kuma idan ana alwala, gaɓoɓin farilla da Allah ya jera su a cikin Ƙur'ani, idan kuka tashi za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku. Fuska ce wa farilla ta farko ko idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Daga ita sai hannu zuwa gwiwa, daga hannu sai kai, daga kai sai kafa. Wannan su ne gaɓoɓin alwala a jere. Muka ce Shafi'a sun ce dole ka jera saboda Allah ya jera. Jera wanda Allah ya har ya saka shafan kai a tsakaninsu yana nufin dole kai ma ka jera. Kun tuna mai wannan magana? To shikenan. In dai kun ba ku manta wannan ba. To yanzu sai na manta ban wanke hannu ba. Sai na wanke kafa dama, na shafi kai, na shafi kunne, na wanke kafar dama, ina cikin tagu sai na tuna ban wanke hannu ba. A gabar tawan kula akwai gi, a alwalata akwai gibi.
To tunda akwai gibi a alwalar, duk abin da ya biyo bayan wannan gibin na farilla ya rushe, saboda mun ce dole ka jera farilla. Yanzu ya zan yi? Rushewar abin da ya biyo bayanta ya sa in dawo baya. Na dawo baya, daga ina matsalar ta faru? Hannu ba? Sai ya zo in wanke hannun dama zuwa gwiwar hannu. In wanke hannun hagu zuwa, to dole tunda abin da yake gaban shi duka ba a samu jeranta ba ya rushe, duka zan jeranta shi. In na wanke hannun dama, na wanke hannun hagu, na sake shafar kai, na shafi kunne, sannan sai na wanke kafar dama, kinan na sake wanke kafar dama, sannan na koma da saboda wannan ƙara wanke kafar dama. Mun kula nan na jera. An gane? To shikenan. Wannan in kuka kula, ina cikin alwala na tuna. Kun tuna? Ina na wanke kafar dama, ina cikin tago na tuno ba? Shine sai na gyara. To yanzu na ma gama alwala gaba ɗaya. Na zo na shigo masallaci, za a yi kabbara sallah sai na tuna. Ba nisa, to in koma yi wannan gyaran da ɗazu. Ina cikin sallah na tuna, in fita a sallar, in koma in yi gyaran da na yi ɗazu. Sai da na gama sallan azahar. To sai abin ya faɗo min, na ce kai, ni fa da ban wanke hannu ba. Ina tunani na wanke ban wanke ba, sai na samu tabbaci. Ban wanke ba, na samu tabbaci. Inda kaga tun na samu tabbaci gashi na yi azahar. Muƙaddara ma na ma yi da asar. Akwai wanda galibi in yi sallarsa ta azahar da alam azahar yake da asar. Wani galibi yakan yi sallan allan magariba yake yin isha'i, kamar da galibi zama na kafin haka muke yi. Akwai wanda na san shi in yi alwala da azahar sai bayan isha in zai kwanta ya sake ta alwala, yana riƙe alwala shi ya azahar da ita, ya da asar da ita, ya magariba da ita, ya isha da ita. Ba ba sai ba. Ba ba sai ba to yi ma ba ce ba ba sai ba ba sai manja to ba ba sai ne inda ba sai ta ina za ka ga tun ƙarfe 1 kai Allah har ƙarfe 8 na dare. Ba sai mafi ne ai. Da haka idan yanzu misali kamar da muka saba zaman nan, muka yi allon magariba, za mu jira har mu yi karatu, mu yi sallar isha sai mu watsi. Mun yi sallar isha ka tafi gida kawai sai kuma sai ka samu tabbaci ko wani ya gaya maka ya ce wa ni faɗa ina waya a gefen kana alwala, ina so in gaya maka haka yana kan waya ba ka wanke hannu ba, sai ya kira ka ya gaya maka. Tabbas, ya ce wallahi tabbas. Kaga yanzu ka yi sallar magariba, ka yi isha ko, amma alwala bata karye ba. Bata karye ba. Yanzu a nan shine malaki cewa idan dai alwala bata karye ba, wai tsara shine fahimta zakaru bi ifal wa ma ba da wai tsara in lokaci yayi tsawo, fa'alahu wahdahu, wannan farilla ita kadai za ka yi. Idan ka yi ta ita kadai, to sai ka sallaci sallolin da ka yi da wannan abu dan sallolin su rushe. Yanzu a nan saboda lokaci ya ja, shi yasa malamai suka ce a kullum a babu umarni akan ba mutum uzuri na jahilci da mantuwa. Wannan sauƙi Allah ya ba mu. In Allah ya umarce ka da abu, umarni Allah ya baka, to kana da daman ka samu uzurin mantuwa da jahilci. Mu riƙe wannan. In dai umarni Allah ya baka, to kana da uzuri na jahilci, kana da uzuri na mantuwa. Shine rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Hadisi cikin Sahih Muslim, ya Allah kada ka kama mu da laifi idan mun yi mantuwa ko mun yi kuskure. Allah kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'altu, na wa al'umma ka wannan rangwame. Idan suka yi kuskure ko suka yi mantuwa, Allah ya ce ba zan kama su da laifin kuskuren ba, ba zan kama su da laifin mantuwan ba. Abin da yasa ɗazu aka ce ka jera saboda a samu almuwalati, a samu tafiyar alwala zama bai ɗaya. In ba kuma ta ba ɗazu na ce kana kafa ka tuno, ka dawo ka wanke hannu, ka wanke, ka sake shafan kai, ka sake shafan kunne, ka sake wanke kafafuwa ko? A nan saboda kana da daman ka jeranta ne. Kana da dama ka jira kamar yadda Allah ya jira cikin Qur'ani. Kun fahimce ni kuwa? Kana da daman jerantawa. To amma yanzu da ka riga kai sallar magariba a nan, kai sallar isha da alwalan, sai ka takwas ka tuna. Idan yanzu ka sake wanke hannun, Sake shafar kai, ka sake shafar, ka sake wanke kafa, ai alwala ta riga ta bushe da har wasu aikace aikace ma shi tsakaninta babu jerantawa ai. Ka yi sallah a magariba, ka yi sallar isha'i, sai ka ce bari ka wanke hannu yanzu, ka sake shafar kai, ka sake shafar kunni, ka sa amma kula ai babu jeranta a ma. Tunda lokaci ya yi tsawo, alwan ma ta riga ta ma yi wasu aikace aikace, ka wasu abubuwa tsakanin ma alwan, ka yi su sallah su, ka yi su hira su, ka yi su karatu su, ka yi su kaza, an gane sannan? Da ka wasu abubuwa sun shiga tsakani, da aka jeranta alwan ya riga ya rushe. Fahimci kadiyar nan. Jerantawan ya riga ya rushe. To tunda jerantawan ya riga ya rushe, Allah kuma inda ka wanke din Allah ba zai karɓan wankewarka ba. Muna gane ha? Kuma kana da uzuri na shari'a na mantuwa, kana da uzuri na shari'a na jahilci. To yanzu ga nan ba jahilci ba ne, mantuwa kai. Allah kada ka kama mu da laifin abin da muka manta. To yanzu wannan hannun da baka wanke ba ka manta, iya shi ne Allah yake bin ka bashi. Sauran kayi Allah ya riga ya karɓe su. Yanzu a nan ba a buƙatar muwalat, ba a buƙatar jeran ta tun lokaci ya riga ya yi nisa. To tunda umarni ne aka baka na ka wanke, umarni aka baka iza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah, umarni Allah ya ba mu. A babu umarni muna da uzurin mantuwa, to uzurin nan sai zai mana aiki a nan. To yan sai in zo iya hannun zan wanke shi kadai, ba zan sake shafan kai ba, ba zan sake wanke shafan kunne ba, ba zan sake wanke kafa ba, iya hannun zan wanke shi kadai, kamar ka ce kai facin alwalarka. So da kana da uzuri a wajen Allah na mantuwa. Tunda haka ne, amma tunda kayi sallah ta magariba da ta isha, alwalarka bara gurbi, alwalarka gurguwa, Allah ba zai karɓi wannan sallar ba. Da haka yi sai ka sake magariba, sai ka je ka wanke hannu, ka sake magariba, ka sake isha'i, shikenan. Idan ba alaka ba ta karye ba, wani abu da ka gyara kuma ya halatta kai sallar asuba da ita, matuƙar ba kai bacci ba. Waye bai gane bambancin abu guda biyun nan ba? Ba nuku-nuku ba. Yawwa, me matsalar ka da mu?
Yawwa, kace in mutum ya yi alwala, in kamar ya yi mantuwa bai wanke hannu ɗaya ba, kace in bai sallar magariba, in yayi sallar magariba da isha, in ka tuna din za ka sake yin sabon alwala ne ko kuma?
Yau, a'a. Bari ma abin in short. In cire dogon bayanan nan nawa. Idan yanzu ina alwala, ina cikin alwala sai na manta hannu, na wuce, an na zo kafa sai na tuna, ko ina gama alwala sai na tuna ban yi sallar komai da shi ba. Bai jima da yin alwalar ba, to sai in dawo in yi wannan gabar farillar. Dan saboda in samu falalar jerantawa yadda Allah ya jera a Qur'ani, to da abin da ya bi baya ma in sake. Kaga yanzu alwala ta jiru ta zama daidai ba? Ba wani gaba a baya, ba wani gibi, ta jiru. Shine magana ta farko. Wannan idan baka jima daga alwalar ba, kana cikin yi ka tana da kuskuren ko kana gamawa ka tana da kuskuren. Amma idan alwalar ta yi tsaye har ka yi salloli a tsakani, to yanzu alwalar ta ka iya yadda take da gibi, ya wanke hannu ko matsala. Allah kuma ya baka uzuri in ka manta, kana da uzuri a wajen Allah. Yanzu yayin da ka manta shine matsalar ka da Allah. Zaka sai ka zo ka wanke iya wajen sallolin da kai na alwalar sai ka sake su.
Malam, kamar yanzu lamba.
Za mu zo. Ba wani matsala? Ba yake da tambaya. Ba wani yake tambaya? Na bismillah.
To malam, yanzu idan kuma bayan ka tuna din alwalar naka kuma ta karye kuma fa, za ka ƙara yin sabuwa ne?
Duk waccan ma ta rushe.
Za ka ƙara sabuwa kenan.
Dole mana. Waccan gurguwar ma ta rushe.
Ya ƙara yin sabuwa.
Karewa Allah ya rushe waccan gurguwar ita ma. Barakallahu tambaya mai ma'ana. Ba matsala mu ce? To shikenan. Sai yake cewa wa man nasiya wa in taraka sunnatan, amma idan sunna ka bari. Misali ina alwala sai na bar kurkuren baki sunna ne, shakar ruwa sunna ne, sai na manta shi. To fa'alaha, iya wannan kurkuren bakin da na manta, iya wannan shakar hancin da na manta, ko a cikin alwala na tuna ko bayan alwala, iya shi zan yi. In ma na yi sallah da alwala shi ne cewa wala idu salatu, to ba za ka yi da sallah ba. Yanzu misali ina alwala da na wanke hannu kawai sai na sha fuska, me na manta? Kaga yanzu na riga na shiga fuska ba, ina tunawa to ba zan koma in kurkura bakin shaƙanci ba. Daga sunna Ana kuma ai farilla, amma daga farilla ba a komawa ai sunna. Dan farilla ta fi ƙarfi. Idan kai alwalarka da iya gaban farilla kaɗai kai sallah, Allah zai karɓa. Idan kai gaban sunna kaɗai ka rashi, Allah ba zai karɓa ba. Kaga kenan farilla kai ce alwalarka. Sunna ƙarin lada ne. Mun ji wannan? To shine yake cewa yanzu idan na zo sai na manta, ina wanke hannu kawai sai na wanke fuska. Ina wanke fuska sai na tuna. Ko bayan na gama alwala gaba ɗaya sai na tuna. Ko bayan ma na yi sallo da alwala sai na tuna. To yanzu abin da yake kaina shine sai in ɗibi ruwa in yi iya wannan gaɓar sunnar ita kaɗai, in kurkuri bakin, in shaƙi hanci shi kaɗai, ba zan sake abin da yake bayansa ba dan ba farilla ba ne. Ba farilla na bari ba. Sallar da na yi ba zan sake ba dan ba farilla na bari ba. Sai dai wannan ladan da zan samu ɗin, in mantuwa ne Allah zai ban ladansa ko da na manta. Inda gangan ne ba da ladansa, amma alwala ta yi kuma sallata ta yi. Mun gane? Imam Nawawi har yake cewa idan ka zo wankan janaba, idan za ka yi sifatul ijza'i, sifa ta takaitacciyar sifa, shine muka ce kawai kai tsarki, ka kwara ruwa gaba ɗaya jiki ko da ruwa ya taɓa janaba ko wanka janaba ya riga ya ba. Shi yake cewa takaitaccen wanka ba. Kamala kuma shine ka yi alwala, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka wanke gefen hagu, ka wanke gefen dama, ka zo ka sha. An gane ai wannan dogon. Imam Nawawi ya ce idan ka yi wankan ka na janaba, sifatul ijza, takaitacciyar sifa, sai baka shaƙi hanci ba, baka kurkuri baki ba, ko da saninka ko ba da saninka ba, sai ka je kai sallah. Yace sallar ka ta riga ta yi saboda wannan dama gabar alwala ne. Kurkuren baki da shaƙa hanci ba gabar wanka ba ne. Gabar mene? Gabar alwala ne, kuma cikin alwalan ma mene? Sunna ne. Yace wanka ka ya riga yayi, sallar ka ma ta riga ta yi. Da ko da a wanka wannan matsala ta same ka, wankan ka yayi. Su dai suka gane kuwa? Baka ji ba ne? Ji ne baka yi kai din. Mara uwar sai ka masa bayani. Za mu bayani. Na'am.
Ka ce shakar hanci da za ka yi zuwa kai sallah ko da ka yi wannan wankan.
Sosai ma, ai shine muka ce dama an kai sallah.
Kuma da sauran lokaci za ka yi wani abu da in kana so.
Wani alwala? Ah, ai duk wanka a cikin sa akwai alwala. Yanzu ka ce bari ka yi alwala, ka koma sifa ta kamala ne. Wannan muna maganin siffa ta takaitacce sifa na wankan janaba. Takaitaccen sifa shine kawai in yi tsarki, kawai in kwara ruwa duka jikina, ko ina ruwa taɓa, shikenan. Yanzu kana da shaya, kawai sai kai tsarki. Duk inda kazanta taɓa jinka wanke, kawai sai ka shiga shaya. Ruwa ko ina ya ma fa, sai ka je ka yi sallah. Ko a gidanku akwai swimming pool, ko kana bakin kogi, kawai sai ka toshe hancinka, sai ka yi tsindim. Kawai sai ka fito, kawai ka je ka yi sallah.
An samu sauƙi.
A dama akwai sauƙin, ba yanzu aka samu ba, dama akwai sauƙin, dama fa akwai, yanzu ne ka ji kai sauƙin. To bolla haka gayin nan suke ba. Sun fi so a dinga samun shortcut, shortcut, shortcut.
Malam, kuma mutum zai alwala ne
Mun gane wannan? Na me?
bayan wankan.
A'a, ba gane Hausar nan ba ne. To bari tsaya, tsaya, tsaya. Wato muna da wankan janaba kala biyu, ko wankan haila ko wankan nifasi. Na farko, in na zo ni sai na yi tsarki. Kafin na yi tsarki zan wanke hannuna. In na wanke hannuna sai na yi tsarki. Idan na yi tsarki sai in yi alwala complete. Ko ina in wanke, alwala cikakkiya. Sai na zo na wanke, na taɓa ruwa, na shafa kaina sau uku, sai ya ɗebi ruwa na kwara a kaina sau ɗaya, na kwara sau biyu, na kwara sau uku. Sai na wanke ɓangare na na sama gefen dama, in wanke ɓangare na sama gefen hagu, sai na kuma na wanke ƙasa na gefen dama, na wanke ƙasa na gefen hagu, ko na wanke gefe na dama gaba ɗaya da wanke gefe na hagu gaba ɗaya. Yanzu wannan sifa ta kamala na yi. Kaji ɗaya? Ta biyu ita ce siffa takaitacciya. Daga na zo na yi tsarki kawai sai daga bokatin sama. Fa wankan yara.
Na duba ko ina ruwa ya taba, babu inda ruwa, ko kuma sabo kuta gaba ne pap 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 pap, ko ina ruwa ya taba, babu inda na bar lama'a, kawai sai na je ne sallah. Duk gabobin da ake buƙata ka wanke a alwalar a cikin wanka sun wanku. Hannunka ya fuskarka ta wanku, hannunka ya wanku, kanka ruwa ya taba, kafarka ta wanku. A wannan wankan gabobin farilla sun riga sun wanku ai. Kuma akwai ta ka'ida ta malamai, duk lokacin da kake da babban hadasi a jikinka, janaba babban hadasi ne wanda ga ba zai ka sallah ba sai kai wanka, sai a tare da kawo ƙaramin hadasi. To duk lokacin da ka ɗauke babban hadasin, ƙaramin ma ya bi shi sun tafi tare. Kana sana? To yanzu batan ƙaramin hadasin a cikin babba kadai, yanzu baka buƙatar sai ka alwala. Manzo Allah in yi wankan sa ko fitowa yake sallah. To shine muka ce wannan wankan na biyu takaitaccen, in baka shaki hanci ba, baka kurkuru baki ba, sai ka je kai sallah ma sallar taka tayi. Saboda ai dama gabar da ka bari gaban mene a me kuma? To wanka ya ɗauke Allah gaba ɗaya, ballanta wani gabar Allah karama. Amin ya rabbi, yanzu an gane? To alhamdulillah. Amin ya hayyu ya qayyum. To shine malaki cewa wa man nasiya lum'atan. Yanzu muga nan gabar ba, in na manta sunna a tsakiyar alula, na'am.
Wajen ka zuba ruwa ɗin babu batun cuccuɗawa kenan kawai.
In dai fa ko ina ruwa zai taba, in dai ka tabbatar ko baka cuda ba ruwa zai taba, cudawan malikiya ne suka ce kawai dole dan kar a samu lama, amma in dai ka tabbatar da ko baka sha ruwa zai taba, wanka yayi fa. Eh, insha Allah. A idan ka muka wannan shi abin da muka faɗa a gabar sunna, idan kana alwala sai ka tuna, in dai ka wuce ta to ba za ka dawo ba. Amma idan kai kana cikin wata sunnar sai ka tuna ka bar wata sunnar, za ka iya dawowa. Wannan amma zaɓin yana hannunka, ba dole ba ne. Misali zan bayar. Muka ce idan za a wanke baki, da ruwan baki da hanci ruwa ɗaya ne ba? Haka muka faɗa satin da ya wuce. To amma yanzu sai misali kai ka saba, ko dalili yasa sai ka raba. Ka sa akwai wanda yake raba ruwan baki daban, in ya gama sai zai zo hanci daban ba? To ka saba da ka wanke hannunka kawai sai ka je ka tafi hanci. Da ka tafi hanci kana ciki kayan hanci ɗaya, biyu, uku, baka shiga fuska ba sai ka tuna baka yi baki ba. Me ka bari a bayanka? To kana da dama ka dawo ka yi shi. In ka yi shi kuma yanzu ba sai ka sake hanci ba, dan su a sunnoni babu dole sai ka jera. Mun gano na ba? Ba dole sai ka jera. In kana so kuma zaka bai sai ka gama alwalarka gaba ɗaya, to sai ka zo ka yi sunnar ita kadai, shikenan. Zabi guda biyu. In ka je kai sallah haka ma sallar ta yi, ladan sunnar kawai ka rasa. Da dijo ka gane? Alhamdulillah.
Yanzu shi sunnan sai ka zo ka sa shi tsakanin farillolin da
Ai in dai ka riga ka bar sunna ka je farilla, ba a dawowa daga farilla a zo sunna. Kaga ba ta inda kenan sunna ta shiga tsakanin farilla biyu ma. Tunda ba a barin sunna, ba a barin in ka riga ka yi farilla ka dan ka bar sunna ba za ka koma ba. Kaga in dai har ka riƙe cewa ba zai yiwu dan na bar sunna na shiga farilla in dawo ba, to ba ta yadda za a yi kenan sunna shiga tsakanin farilla guda biyu a babin mantuwa. Kaga na sanan? Alhamdulillah. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya bar lam'a, lamba kenan ba, ghasalaha wahdaha, to wannan lambar zaka wanke ta ita kadai ne. Gabar da lambar ta faru zaka wanke wajen lambar ne ita kadai, biniyatin, da niyyar gyaran farilla. Kun gane? Malamai suka ce a gabar sunna ta ya za a samu dama lamba ma? Sunnoni mene? Wanke hannunka nan zai iya yiwuwa, amma in har ka wanke hannunka sau uku a sunna ka dawo za ka yi nan, ai ko da lam'a wanken nan zai gyara ta. Ka gano automatically mun gama? Baki ta yaya za ka zuba ruwa bakinka a samu lamba? Ta yaya za ka gane ma an samu lamba? Kun kula? Haka hancinka. Kuna ganewa? Kenan lamba tana faruwa a gaban mene? Farilla. To shine ma da yake gaya maka a nan, shi yasa bai ma gaya maka farilla ba, dan ya san matsalar tana faruwa ne a farilla, ko dai a fuska, ko dai a hannu, ko dai a kafa. To shi yake cewa man nasiya lum'atan, wanda ya manta lam'a, ghasalaha wahdaha, iya wannan lambar kadai zaka zo a nan na bar lambar, iya wannan gaban lambar zan zo in wanke, Biniyatin, da niyyar gyaran gabar wannan farillar. Yanzu wani gaba zan gyara? Yawa, wace gaba farillar? Hannu ba? To wannan niyya zan yi na wannan gyaran. Wa in salla qabla zalika, idan na yi sallah da wannan lambar a hannuna ko a kafata, wa in salla qabla zalika a'ada, duk sallolin sai na sake saboda na yi sallah da alwala gurguwa. An gane? Nayi sallah da alwala gurguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutumi yayi alwala, sai manzo Allah ya ga a kafarsa, cikin tafin kafarsa ko a saman dunduniyarsa, manzo Allah sai ya ga wani lam'a. Lam'ar bai wuce faɗin farce ba. Annabi sai ya ce masa, kai, koma ka gyara alwalarka, koma ka kyautata alwalarka. Haka kenan nan wajen kadai zai gyara, tunda a kafa ne, kafa gaba, kafa gabar farilla ne. Da haka mutumin sai zai gyara ya zo ya sake sallar. An gane? Akwai wani mutumi daban, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi gaba shi ma a kafa ne, bai wuce faɗin kwandala ba. An gane? Bai wuce faɗin naira ba, neran kwandala na da, dirham, ruwa bai taba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, kai, ka koma ka sake alwalar gaba ɗaya. In ka sake alwalar, sallan nan da kai yanzu da wannan lam'ar, ka sake sallar. Kaga kenan wancan bai yi sallah ba, manzo Allah sai ya ce ya kuma kyautata alwalarsa, ya je gyara wajen. Wannan kuma ya riga ya yi sallah. Da ya riga ya yi sallah, manzo Allah sai ya ce ya koma ya sake alwala, ya sake sallah. Waye zai gaya mun bambancin abu guda biyun nan? Me yasa a can annabi ya ce ya kyautata alwalarsa, a nan manzo Allah ya ce ya sake alwala, ya sake sallah? Na'am. Na farko yanzu ka ɗauka ko na biyu? Na farko annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kaje ka kyautata alwala, ka je ya gyara iya wajen ya zo yi sallah ba?
Bai sallah ba da wannan alwalan, shi ne annabi ya ce mai gyara wannan lamba.
Barakallahu. Me kace?
Ya yi nisa.
Kun kula? Yawwa, a can ai babu nisa. Dole a samu muwalat, jerantawa. A nan fa yayi nisa. Tunda yayi nisa, Allah ya ɗauke mana al-khata'u wan nisyan. An gane?